Suda, Sarkin Labari.
Wani ɗan jari bola ya yi karo da abin da ya fi ƙarfinsa lokacin da yake tsince-tsince a kan wata bola unguwar Ɗorayi da tsakar rana.
Ya ga wannan jariri an lulluɓe shi da zani a gurin.
Masu fatauci tsakanin yankin arewa da kudancin ƙasar nan sun faɗa hannun ɓata gari don jin halin da suke ciki.
To suka min wannan yankan, na tashi na gudu cikin gari. To mutanen gari suke ta bi na, suke ta nuna cewa gashi gashi gashi.
Ku biyo mu don jin yadda ta kaya.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas, a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da ɗan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nitsa ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Ƙwararren likita da ke asibitin kashi na Dala, Dr. Ruwan Yunusa, ya gargaɗi mata, musamman ma masu ɗabi'ar shan magunguna da suke sanya ƙiba, da su kaucewa yin hakan bisa irin tarin illolin da ke tattare da shi, musamman ma ga lafiyarsu. Dr. Ruwan Yunusa ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala, ya kuma ce daga cikin illolin da hakan kan haifar akwai bin kashi da magungunan ke yi, wanda hakan ka iya haifar musu da rashin gudanar da jini a kashi da kuma mutuwar kwankwaso bayan magunan sun gama bin jikinsu. Limamin Juma'a na kwanar Kuntau, Malam Bakir Kabir Khalil Kofar Kwaro, ya ji hankalin iyaye, musamman ma mata, da su guji kula mazajen da ba muharramansu ba barkatai domin kauce fashin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Bakir Ƙofar Kwaro ya bayyana hakan ne a zantawarsa da gidan rediyon Dala bayan fitowa daga cikin shirin Wannan Rayuwa da ya gudana ranar Alhamis. Ya kuma ce matuƙar matan auren za su kauce wa kula mazajen da ba nasu ba, hakan ka iya taimaka musu wajen gujewa fuskantar matsala. Ita kuwa babbar kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Liman ta dakatar da hukumar Hizba da kwamishinan 'yan sanda da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan daga kama Mansura Isa. Mai shari'a Liman ya aina cewar ya yi hani ga waɗanda aka yi ƙara ko 'yan koransu ko wakilansu ko wasu masu aiki a madadinsu daga kamawa ko tsoratarwa ko gayyata har zuwa lokacin da za a saurari kowane ɓangare. Watan da ta sanya ranar 15 ga wannan watan domin ci gaba da shari'ar. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
Sannan ka da ƙoƙari, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda har yanzu al'ummar birni da karkara ke ci gaba da kokawa kan matsalar ruwan sha da wutar lantarki, daga bakin Husna Sulaiman Ɗanladi.
Da saƙon Sunusi Haruna Wudil za mu fara, wanda yake cewa ba wasu da lamarin ƙasar mu Najeriya, idan Allah ya baka rai da lafiya ma kawai ya wadatar. Batun kayan more rayuwa kuwa tuni muka cire rai da shi. Fatan mu Allah ya sa lahirar mu tafi duniyar mu. Baba Suda, ai ina ganin ba wani abu da ya fi more rayuwa wanda ya wuce ka cika ƙoshi, ko da yake ni kam a nawa ɓangaren sai dai na ce alhamdulillahi, domin kuwa ina cikin alkhairi dumu-dumu. Inda saƙon baban gida Bangis dan Maliki ke cewa Assalam Baba Suda, ai yanzu magana ake ta ci a ƙoshi ba ababen more rayuwa ba. Tabbas karkara tana fama da rashin ababen more rayuwa, domin a garinmu na Sansan cikin ƙaramar hukumar Ɗanbatta har mun manta da samun wani abu daga gwamnati. Sako daga Liman Yusuf Sansan. Sule Yusuf Kademu ma cewa yayi, musamman ma a ƙaramar hukumar Gaya, kullum abin ƙara ci gaba yake. Ku huta lafiya Baba Suda. Baba Suda kenan. Ai yanzu maganar dawa da masara ta kore duk wani kayan kwalam da makulashe. Sai da fatan Allah ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwar. Sako daga Dini Zaki Kura. Da Zifa Alfijir Sheka ma cewa yayi, Tabbas ba wasu da muna ganin ta kanmu, domin abin hawa mu da shi sai kallo, balantana mu fita birni mu je mu samo kayan ababen more rayuwan. Yanzu saƙon Isa Usman Amawa. Sammani Alhaji Musa ma cewa yayi, Baba Suda mu dama 'yan karkara ne, kuma abin sai dai addu'a wallahi. Za mu karkare da saƙon Fatima Sharif wadda take cewa babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗaukinsa.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda 'yan uwan wasu masu fataucin kayayyaki daga nan arewacin ƙasar nan zuwa kudu. 'Yan uwan wasu masu irin wannan tafiye-tafiyen suka koka kan yadda 'yan uwansu suka haɗu da wasu ɓata gari a hanyar su ta dawowa daga Fatakwal zuwa nan Kano, inda aka yaudare su kan cewa hanyar da suke bi akwai matsala, su zo a nuna musu wata hanyar. Daga bisani kuma suka ɓatar da su. Yau kusan kwana 9 kenan ake magana, babu su babu labarin su, sai dai daga bisani Allah ya kuɓutar da direban motar tare da mutum ɗaya. Kan batun ne jakadan Suda Mudirkata Alkasim Muhammad Gano ya samu katarin zantawa da shi wanda Allah ya kuɓutar ɗin.
To suka min wannan yankan, na tashi na gudu cikin gari. To mutanen gari suke ta bi na, suke ta nuna ni cewa gashi gashi ga da mashin. To shine sai aka sake kamo ni, aka da ni wajen da yaron motar yake, muka zauna. Lokacin na zo yaron motar sun sa igiya sun ɗaure shi, yana zo ina zo. To ni ma sai zo, to na zauna kusa da shi. To shine to wanda ka cikin su da yake tambaya ta cewa ni wanne yare ne, to ne ce mai ni Inyamuri ne. Ah, ni Inyamuri ne, ce mai ni Inyamuri. Shine to ya min yare na maida dama kuma Allah ya sa kuma ina jin yare saboda na ɗan aiki a nan wajejen. Na ce ni ga jiha ta, ga komai da komai nawa. Shine wato jin cewa ni Inyamuri ne, shine ce mun shi ke yanke min. To shi ke to in je nemi magani.
Shi yana hannunsu kenan yanzu bai kuɓuta ba?
Dai iya sani na lokacin gaskiya na hannunsu. Wato don wato na tashi na tafi asa shi, wato na tashi wato masu mashina suka ɗauke su kai jami'an hospital don Agbo. Na aka yi ma ɗinki, aka bani magani na kwana. Washe gari shi ne wato na tashi wato na zo nan daman lokacin na ji asibiti Agbo, wato na kira nambar wayata, sai wani ɗau nambar wani bahaushe, nake tambaya cewa ya aka ya samu nambar, yake ce min shi DPO ɗin Umu ne ya ɗauko shi ya ce ya zo wajen motar nan da Allah ya so ya zo ya tuka motar ya kai ta station. Wato mutanen da suke cikin motar wai mutane sun biyo sun kashe mutane biyu. Eh, wannan abun kawai mutanen garin ne, saboda ina tunanin ba sa son ganin Hausawa a wannan area, yan garin ne.
Da ya matsa gefe guda kuma ya zanta da 'yan uwan waɗanda wannan abin ya faru a kansu da suke zaune a ƙauyen Wudilawa a ƙaramar hukumar Gaya da ke nan jihar Kano.
An tare yaranmu sun yo lodi sun taho da tirela a hanya can sun baro Fatakwal kenan, ba su yi nisa ba suka gamu da waɗansu mutane da ba a san su waye ba, kamar za su nuna musu hanyar da za a bi, ashe can gaba akwai matsala. To nan dai aka yi ta faman sare-sare, wani aka sassara hannunsa, wani kafa, waɗansu suka samu mutum biyu suka gudu, mutum uku kuma har yanzu ba a san halin da suke ciki ba. Ni akwai ɗana shine Safiyan direban nan, an neme shi an rasa yau kwana 9. Jiya dai wayarsa ta higa sau biyu sai a kashe. To saboda haka muna sa ran dai cewa dai yana nan.
Kawo yau Alhamis kenan, ƙara kira kenan bata shiga ba ko kuwa?
Yauwa, jiya ne suka ɗan buɗe wayar so uku ana kira, in ta ringi ta ringi, wani lokacin ta yanke, wani lokaci kuma in ta fara sai su kashe.
Wanne kira kake da su mahukuntan don su duba al'amur, musamman ma wannan abu, ciki gaba da inganta tsaro a wannan ƙasa?
To ni kira na a nan, tun da dai al'umma ake gabanta, idan aka ce naka ya samu matsala, su suke da hanyar da za su yi magana da ƙasa, wa'annan mutane da aka zaɓa. Su suke da hanyar da za su yi magana da 'yan sanda na can da na nan, a shiga ciki a binkita in yaron nan yana raye, a taimaka a yi bibiya. Tun daga yanzu an samu mai mota ya zo Wudil, direban nan ya samu, su uku ne dai ba a san halin da suke ciki ba.
A wanda gari ne abin ya faru ne?
A wani gari ne ana ce masa Uta, kusa da Umma, can jihar Delta ne, sunan ainihin ƙauyen Aggo.
Eh, gaskiya muna cikin wani alhini da Allah ya saukar mana da wani abu wanda ke mutanen mu daga ciki sun ɗauka daga Fatakwal zuwa Ago, wasu yan bata gari sun ɗauke su sun nuna masa hanya a zuwa su zalunce su. Daga ciki waɗannan mutane yanzu mutum uku daga ciki babu su, babu labarin su. Saboda haka muna fatan masu girma irin su Kawu Sumaila, su Abba, su kansu a taimaka mana a yi mana bincike akan tsarin nan mu ji abin da ya dace.
Detective Awwal Baladirimin Iya masanin tsaro ne a nan jihar Kano, ya bayyana mana matakan da al'umma ya kamata.
Su bi, musamman masu yin tafiye-tafiye a doguwar hanya domin kare kai.
Da farko dai, duk lokacin da kake tafiya ko kake balaguro daga wani gari zuwa wani gari, ya kamata kafin ka tafi garin ma ka nemi masaniya akan hanyar garin da kuma me yake faruwa a garin. Da kuma duk lokacin da za ka yi tafiya, idan akwai wani naka a garin ko kuma akwai wani a kusa da garin, za ka iya buga masa waya ka ji menene yanayin da yake faruwa a nan wajen. Duk lokacin da wani ya nemi dan ya taimaka maka, ya faɗa maka cewa wani waje ana yin wani abubuwa ko hanya ba ta da kyau, to ya kamata ka yi masa tambayoyi dalilin da isa ya faɗa maka haka. A tambayoyin nan da za ka yi masa, a nan ne za ka gamsu da hujjar da cewa abin da ya faɗa maka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Idan har gaskiya ne abin da yake faɗa maka, in ya ce hanyar da take gaba babu kyau, to ko akwai matsala akan hanyar ko akwai ɓarayi, to za ka duba hanyar ka ga cewa hanyar nan da take wucewa, mutanen da suke tafiya wasu suna tahowa suna wucewa lafiya ƙalau, ko kuma hanyar tafiya ake yi kawai babu dawowa, ko kuma hanyar dawowa kawai ake babu tafiya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da za ka gane.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna jira. Amma kafin sannan, da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, ga dai jakada Yakubu Ibrahim Dogarai da abin da masu sauraro suka rubuto.
To za mu fara da saƙon Yusuf Sani Umar Koki, wanda ya ce, "Tofa, Ubangiji Allah ya kuɓutar da su, amin." Shi ko Nuhu Adamu Zangon Markita ya ce, "Ya salam, to Baba Suda, ana cewa Najeriya uwa ɗaya ce uba ɗaya, amma fa ina ga uban kowa da nasa." Shi ko Muddansar Aliyu Magasawa cewa ya yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya bayyana su ya tsare sauran matafiyan da ke hanyar, amin." Ali mai Chelsea dan Maliki ya ce, "Subhanallah, Allah Ubangiji ya bayyana su cikin aminci, Allah ya bayyana su," in ji saƙon Salisu S. Abbas. Alkasim Ishaq Dukwai kuka ya ce, "Ya kamata dai manyan arewa su san me suke ciki, lamarin fa sai dai Allah." Ga saƙon ɗan Hajiya Kwanar Sumaila ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah sarki ƙasa ta Najeriya, wannan lamari sai dai mu ce Allah ya kyauta, amin." Yusuf Abdulsalam Ibrahim ya ce, "To fa Allah ya kiyaye gaba." Sai mu karkare da saƙon Sunusi Sani Dala ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya ba su kariya, Allah ya sa suna cikin aminci, amin." Kaɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana akan wannan maudu'i da aka tafka muhawara a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Alin Manzo, gare ki.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum. Gamba ake kira na da shi. Sunan da ba a yin haye nasa sai an haɗa da tagwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government a nan jihar mu ta Kano. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan maganin cuta ta zamani, wato wannan cuta mai wuyar sha'ani. Har kawo yanzu wasu sun karkata ne akan faɗin cewa ba ma maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta a yadda wasu suke ɗauka. To Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganin ta wannan, in har mutum ya amfani da shi cikin yadda ta Ubangiji, maganin yana ratsa gangar jikinsa da ɓargonsa, ya wanko cutar ta ƙone ta zama tarihi. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban. Maganin ba wai da ka ake ba da shi ba, yana da sahalewar hukumomi daban-daban. Masu neman wannan magani za su sami mu a babban adres ɗinmu da ke garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Don neman ƙarin bayani muna amfani da 09039992353 ko 07044135362. Allah ka kare mu da lafiya.
Makarantun Kuntau Science Academy da ke unguwar Ɗorai Babba da ke darasa ungoyin Ɗorai Babba da Court Road da Rijiyar Zaki da kuma Jambulo a jihar Kano na sanar da iyayen yara cewa a yanzu haka ta fara sayar da fam ɗin ɗaukar sabbin ɗalibai a matakin makarantun Nazire, Firamare da Junior da kuma sashin ajin Senior Classes. Ina iyaye, ku hanzarta domin saka 'ya'yanku a makarantar Kuntau Science Academy domin ba su tsantsar ilimi. Domin ƙarin Bayani sai a tuntuɓi makarantun Kuntau Science Academy a babbar reshenta da ke Ɗorai Babba a ƙaramar hukumar Gwale, ko a dukkanin sauran rassan makarantun da ke unguwar Jambulo da Rijiyar Zaki da kuma Court Road a jihar Kano. Domin ƙarin bayani a kirawo wannan lambar wayar 08036191604 ko 08034413747 ko kuma 08065459899. Kuntau Science Academy, makaranta tamkar da dubu.
Barkanmu da dawowa. A nan kuwa wani matashi mai jini a jika mai suna Muhammad Sani, zarginsa aka yi da fin mai kora shafawa wajen cutar da mutane bisa cewar shi mai bada magani ne a cibiyar Al-Yusr Islamic Health Ventures. Don jin ci gaban labarin ga dai jakada Abubakar Sabo.
Matashin Muhammad Sani ya faɗa komar jami'an Civil Defense na nan jihar Kano da zargin yin miƙa ta wuce tsayinsa wajen aikata sojan gona da cutar al'umma, ta hanyar cewa shi likitan magungunan musulunci ne, inda ake zargin yana amfani da tambari da kuma sunan cibiyar ta Al-Yusr Islamic Health Ventures yana karɓar kuɗaɗen mutane da zimmar cewa shi ne mai cibiyar. Hakan ce ta sa mamallakin cibiyar, Alhaji Jamilu Nasir Bebeji, ya kokawa jami'an na Civil Defense, inda su kuma suka baza komarsu har kuma suka daƙume shi tare da aiwatar da bincike a kansa. Daga bisani kuma suka gurfanar da shi a kotu, kamar yadda mai magana da yawun Civil Defense ɗin a nan jihar Kano, SC Ibrahim Idris Abdullahi, ƙarin bayani.
Mun sami ƙorafi a watanni ma da suka wuce a baya daga mai wannan kamfani mai wato a harka ko hada-hadar al'amarin maganinnika na Islamic da kuma maganinnika dai na gargajiya da makamantansu, cewa akwai wani bawan Allah da yake wato yin sojan gona da sunan wannan kamfani nasa na Al-Yusra. Kuma bayan wannan ƙorafi ya zo mana, mun tura jami'anmu sun shiga yin bincike tare da gayyatar shi wanda ake zargi da yin wannan a sojan gona. Bayan an cimma yarjejeniya, shi wanda ake zargi da yi wa wannan kamfani na Al-Yusra sojan gona ya yi ta saba wannan yarjejeniya da aka cimma. So kuma bayan wannan al'amari ya faru, sai muka ga ba abin da ya kamata a yi illa a ɗauki matakai na shari'a akan wannan al'amari.
Sun kuma gurfanar da wanda ake zargin a kotun magistrate mai lamba 45 da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haulatu Magaji kan Karofi, inda lauyan da ke gabatar da ƙara a kotun, Muhammad Musa, ya roƙi a karanta masa ƙunshin tuhumar da ake masa. Kotun kuma ta yi umarni da ɗaya daga cikin ma'aikatanta mai suna Awwal Aminu ya karanto masa laifukan da suka haɗar da amfani da sunan kamfanin da ba nasa ba da kuma cuta. Bayan karanta masa ya musa. A nan ne lauyansa ya roƙi a sanya shi a hannun beli, har ma ya kawo hujjoji. Kotun kuma ta sanya ranar 14 ga watan nan da muke ciki na biyar na wannan shekara ta 2024 domin yin nazari akan yiwuwar ba da belin ko akasin haka. Bayan kuma fitowa da kotun, manzanta da ɗaya daga cikin masu ƙara.
Yana cuta, yana damfara, yana sojan gona da sunan kamfaninmu, yana karɓar kuɗi a hannun mutane, sai da musu maganin Islamic chemist ko kuma ya gansu a matsayin shine likita na wannan kamfani mai albarka, kuma alhalin ba haka bane. Dama mun yi taɓa kawo ƙararsa, Allah bai bamu nasara ba sai wannan lokaci.
Sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan wanda ake ƙara, amma ya ƙi cewa komai. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali zuwa wacce rana da aka sa. Allah kyauta ya sa mu ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
A nan kuma wani mai sana'ar jari bola ne ya yi karo da wani jariri sabuwar haihuwa a zanin goyensa lokacin da ya je kan bola zai fara sana'ar tasa da tsakar rana a unguwar Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale, lamarin da ya sa aka shiga ruɗani ko dai na aljanu ne ko kuma wata ce ta faki ido ta yar da shi tun cikin dare ko kuma da sanyin asuba. Ga dai tattaunawar jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da ɗaya daga cikin ganau kan al'amarin.
Ya zo shi ma kafa sikelinsa ne, ya ga wannan jariri an lulluɓe shi da zani a gurin, shi ma ya kirawo jama'a, jama'a suka zo suka gani, suka ringa gani ma har wasu ma suke yin kuka. Amma har yanzu wajen awa 4 ba a samu ma wasu ma'aikata mota ɗaya sun zo, ko kuma an dai samu mutum biyu dai suna gurin da yanzu haka.
Suwa?
Ma'aikata ba kawai dai ya gan shi a gefe ne, shi ma ya zo ya gaya wa mai gidansa, kuma jama'a sun zo sun taru.
Malam Abdullahi Usman Dan Fodiyo uba ne kuma kusa a ɗaukacin kwamitocin tsaro na yankin Ɗorayi, sannan kuma masani akan al'amuran aljanu, ya yi mana fashin baki akan ɓangarorin biyu.
Eh to gaskiya ne, su shedanu dama daga cikin guraren zaman su akwai almazabil. Almazabil shine bola. Bola da kwatami da daidai inda yake akwai alaman ƙazanta a gurin, to matattara ne na shaidanu. Don haka abin da ya fi dacewa ga duk wanda zai yi mu'amala da ita mazbala, wato gurin zuba shara kenan, akwai buƙatar ya tabbatar ko da ruwa zai zubar na zafi, ya tabbatar ya addu'a, ya ambaci sunan Allah. Kai hata masu ɗiban taki da suke zuwa suke tone-tonen wato ainihin bola domin ɗiban taki, su ma kamata su dinga ambatan sunan Allah ta'ala don su kuɓuta daga sharrin shaidanun da ke wannan matattara.
Ya kuma ƙara da cewa za su haɗa kai da 'yan kwamitin su mata na cikin unguwanni don binciko duk wacce aka santa da juna biyu kuma babu jaririn.
Saboda haka za mu haɗa hannu insha Allah ta'ala a matsayinmu na mazauna wannan unguwa da ainihin kwamitoci na mata da muke sa tare da su, su binciko mana duk inda ake da alama na wani jego ko alama na haihuwa amma babu abin da aka haifa, to za mu baza komar mu insha Allah ta'ala tare da kuma da taimako na jami'an tsaro 'yan sanda, muga cewar wanda suka aikata wannan abun sun shiga komar ainihin jami'an tsaro tare kuma da girbar abin da suka shuka.
A nasa ɓangaren, wakilin mai unguwar yankin na Ɗorayi Masallaci Idris Ismail Ibrahim ya ce sun sanar da jami'an tsaro don ɗaukar matakin da ya dace.
Su suka ga abu a lulluɓe suka zo suka gaya mana. Ni ma na gaya mai girma dagaci, dagaci ya ce in je report police station.
Akwai wani mataki da za a ɗauka na sa ido da sa tsaro don kiyaye afkuwar hakan a nan gaba?
Eh to gaskiya za a kafa kwamiti saboda masu sana'a a gurin. Kaga su ma barazana ce ga sana'arsu. A dinga cewa ana tsintar gawa abu a guri.
To Allah ya kyauta ya kuma shirya masu shiryuwa, akasin haka kuma Allah ya tona musu asiri. Sai kuma rundunar Civil Defense a nan jihar Kano ta ce ta kama wasu matasa sama da 10 da ake zargin aikata laifuka daban-daban, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a SC Ibrahim Idris Abdullahi ya yi mana ƙarin haske.
Patrol ɗin, wato sintirin da suka fita da talatainin dare, sun sami sukunin cafke waɗansu ɓata gari su 11 to a nan cikin birnin Kano a wurare da suka haɗa da wajejen Sabon Gari, Fage, Ƙofar Mata da kasuwar Kantin Kwari, inda suka kama su waɗansunsu na riƙe da wato muggan makamai na adduna da wuƙaƙe da kuma kayan maye. So tuni wannan kwamiti suka kawo waɗannan da ake zargi nan headquarter ɗin sashen binciken laifuffuka, kuma duk wato binciken da ya kamata a ce an yi domin samun su da wannan laifi tuni an hattama duk shi bincike ɗin, kuma mun gurfanar da su a gaban kuliya.
To, Allah ka shirya mana zuri'a. Nan kuma babbar kotun jiha ɓangaren ɗaukaka ƙara ta ci gaba da sauraron ɗaukaka ƙarar da Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi a zaman kotun na yau. Lauyan Abdul Jabbar da shi kansa Abdul Jabbar ɗin ba su halarci zaman kotun ba. Lauyan gwamnati Barista Bashir Sale ya roƙi kotun da ta faɗa musu lokaci domin su yi suka akan roƙon da Abdul Jabbar ɗin ya yi. A baya dai Abdul Jabbar ya yi suka akan cewar kwafin shari'ar da kotun Ƙofar Kudu ta bayar bai cika ba. A yau lauyan gwamnati ya roƙi a bashi dama ya yi martani akan wancan roƙon kotun, kuma kotun ta amince da roƙonsa. An kuma amince da a bawa lauyoyin gwamnati kwafin shari'ar. Kotun ta sanya ranar 14 ga wannan watan don ci gaba da shari'ar. Daga kotun magistrate kuma mai lamba 55 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ta hori wani matashi da ɗaurin watanni 6 ko zaɓin tara na naira 90,000 tare da bulala 10. Tun da fari dai 'yan sandan ne suka gurfanar da matashin a gaban kotun bisa zarge-zargen haɗa baki, samunsa da miyagun makamai, shiga ƙungiyar 'yan daba da sanadin rauni. Matashin mai suna Ismail Babangida, wanda aka fi sani da Kukuwa, mazaunin titin Jajira, ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da shi a yayin da aka karanta masa zarge-zargen da aka yi masa. Kunshin tuhumar ya bayyana cewar Ismail ko kuwa ya haɗa baki da wasu matasa wanda yanzu sun tsere sun yanki mai unguwar Bacirawa Malam Mustapha Umar dan ya hana su ɗaura tabar wiwi a ƙofar gidan mutane. Da ake zartar da hukuncin, mai shari'a Mansur Yola ya Cewar a laifukan sanadin rauni, samu da makami da haɗa baki da aikata laifi, kotun ta hori matashin da ɗaurin watanni 3 ko zaɓin tara na ₦30,000 kowane laifi, sai kuma laifin shiga ƙungiyar 'yan daba, kotun ta yi umarni a yi wa matashin bulala 10. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Abubakar Sabo ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Yakubu Ibrahim Dogarai har kullum shi ke tacewa ya sada da ku. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.